Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya naɗa Muhammad Musa a matsayin shugaban kwalejin kimiyyar ungozoma a jihar. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya yi wa wasu daga cikin kwamishinoninsa garambawul. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya ce a halin yanzu jihar ba ta fama da matsalar rashin wutar lantarki. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wasu mutane biyar da ke safarar yara da sayar da su a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 11 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya amince da naɗin Muhammad Musa a matsayin wanda zai jagoranci sabuwar kwalejin kimiyya ta Ungozoma a Ƙauran Gwandu da ke Ambursa, a wani mataki na ƙarfafa horon kiwon lafiya da inganta harkokin kiwon lafiyar mata masu juna biyu a jihar. Gwamnan ya yi wannan naɗin ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi mai zurfi Dr. Suwaiba Salihu a ranar Alhamis tare da kuma rabawa manema labarai. A cewar takardar, an yi naɗin ne bisa cancanta. Sakatariyar ta taya sabon shugaban kwalejin murnar naɗin, inda ta buƙaci da ya tabbatar da ganin ya jagoranci kwalejin yadda ya kamata. Sakatariyar ta ƙara da cewa naɗin ya fara aiki ne nan take. Ta ce samar da kwalejin kimiyya ta ungozoma na a matsayin wani ɓangare na shirin gwamnatin Gwamna Nasir Idris na faɗaɗa hanyoyin samar da ingantaccen ilimin kiwon lafiya, magance giɓin ma'aikata a fannin lafiya da inganta kiwon lafiyar mata da ƙananan yara a faɗin jihar ta Kebbi. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da fara biyan kuɗaɗen kason ƙananan hukumomin jihar kai tsaye na kowanne wata ga asusun ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Alhaji Dr. Umar Usman Kadafur ne ya sanar da amincewar a ranar Alhamis bayan ya jagoranci rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 27 da aka zaɓa a jihar. Kadafur ya jaddada ƙudurin gwamnatin Gwamna Babagana Umara Zulum na ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyyar jihar. Yana mai bayyana cewa umarnin ya biyo bayan bin hukuncin Kotun Ƙoli da kuma kiran da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a watan Disamban shekarar 2025 da ta gabata ga gwamnonin jihohi. Ya bayyana cewa hakan zai ƙarfafa wa shugabannin ƙananan hukumomi gwiwa ta hanyar ba su damar samun kuɗaɗensu kai tsaye. Kadafur ya buƙaci sabbin shugabannin ƙananan hukumomin da aka rantsar da su sauƙaƙa tare da jin daɗin ma'aikatan ƙananan hukumomin da kuma biyan su albashinsu cikin gaggawa. A nan kuma gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya yi wa wasu daga cikin kwamishinoninsa garambawul. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 29 ga watan Janairun da muke ciki. Mai ɗauke da sanya hannun sakataren gwamnatin jihar Umar Ikelo ta wato da kuma rabawa manema labarai a yau Juma'a. Sanarwar ta ce garambawul ɗin na daga cikin ƙudurin gwamnatin Gwamna Monday na ƙara ƙarfafa ayyukan gwamnatinsa. A yayin garambawul ɗin, gwamnan ya ɗauke kwamishinan albarkatun mai da iskar gas na jihar Mixon Usos zuwa ma'aikatar filaye da gidaje ta jihar. Yayin da kwamishinan filaye da gidaje Yakubu Oshiru gwamnan ya naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban jihar, wato ma'aikatan fadar gwamnatin jihar. Haka zalika an naɗa Gani Audu, wanda ya kasance shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar, a matsayin kwamishinan albarkatun mai da iskar gas, inda Majalisar Dokokin Jihar ta tabbatar da shi. Sanarwar ta ce naɗin ya fara ne daga yau Juma'a. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labarin zai ɗora. Gwamnan
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Kuma labarin zai ɗora. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya ce a halin yanzu jihar ba ta fama da matsalar rashin wutar lantarki, sakamakon gwamnatinsa ta saka hannun jari wajen mayar da sharar gida zuwa wutar lantarki. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a gidan gwamnatin jihar a ranar Alhamis. A cewarsa, yanzu haka ana mayar da sharar gida daga iskar gas zuwa makamashin da ake sabuntawa a jihar, inda ya ƙara da cewa yanzu jihar ba ta ƙarƙashin Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta Najeriya (NERC). Ya ƙara da cewa wannan shiri na gwaji wato ya ce wannan shiri ne na gwaji, maimakon zubar da shara za su iya mayar da ita makamashi mai tsafta, kuma za su iya samar da wutar lantarki musamman a Umuahia. A cewarsa, a ranar 24 ga watan Disamban shekarar 2025 da ta gabata ne hukumar da ke kula da wutar lantarki ta jihar Abia ta karɓe ikon sarrafa wutar lantarki daga hannun Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta Najeriya. A don haka dukkan abin da ya shafi wato rarrabawa da samar da wutar lantarki na hannun hukumar kula da wutar lantarki ta jihar. Wasu daga cikin kwamishinoni a gwamnatin Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf sun jaddada goyon bayansu ga gwamnan, inda suka yi watsi da rahotannin da ke nuna ɓaraka a cikin majalisar zartarwar jihar. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya fitar a ranar Alhamis, ya bayyana irin waɗannan rahotanni a matsayin na yaudara, yana mai cewa an shirya su ne domin gurɓata haƙƙoƙin wato an yi su ne domin gurɓata haƙiƙanin abin da ke faruwa. Waiya ya jaddada cewa tsarin mulki yana tafiya ne bisa tsari, doka da kuma kulawa mai inganci ba tare da farfaganda ba. A cewar kwamishinonin da ke jagorantar manyan ma'aikatu, sarrafa kuɗaɗen gwamnati da samar da muhimman ababen more rayuwa na ci gaba da goyon bayan gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan sauya sheƙarsa zuwa jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa kwamishinonin da ke ma'aikatun gwamnati da suka haɗa da kwamishinan ma'aikatar ilimi, lafiya, ayyuka, kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, kasafi da tsare-tsare, yaɗa labarai da harkokin cikin gida, shari'a, harkokin ƙananan hukumomi da masarautu, noma, albarkatun ruwa, muhalli da sauyin yanayi. Sauran sun haɗa da sufuri, makamashi, raya gidaje da kuma raya karkara na ci gaba da wato da ci gaban al'umma. Ya ce waɗannan su ne kwamishinonin da suka goyi bayan Gwamna Abba, inda ya ce goyon bayan waɗannan kwamishinoni na da nufin ganin mulki a Kano ya ci gaba da wato ya ci gaba tare da wato tare da wato ba tare da tangarɗa ba, da kuma tsara manufofi da aiwatar da su da kuma gudanar da ayyuka a sassa daban-daban na jihar Kano. A ƙarshe ya ce Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf na ci gaba da gudanar da mulkinta yadda ya kamata, wato yadda ya kamata cike da ƙwarewa. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce ta tarwatsa wata ƙungiyar masu safarar yara da sayar da su, inda take gudanar da ayyukanta da sunan gidan marayu, tare da kama wasu mutane biyar da ake zargi da kuma ceto yara bakwai. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oluseyi Babasuyi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. A cewar sa, 'yan sandan rundunar da ke sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane da na sashen binciken manyan laifuka na jihar ne suka gudanar da sumame bayan samun bayanan sirri a kan ayyukan ƙungiyar. Kakakin ya ce rundunar ta gano shirin sayar da jarirai a kan kuɗi naira miliyan 1.500 ga kowane jariri ɗaya. Kakakin ya bayyana cewa sun fara gudanar da bincike ne tun a ranar 28 ga watan Nuwamban 2025, a lokacin da wata mata mai suna Amara ta kai rahoton sace ɗanta mai shekaru 6, Samuel Honesty, a ofishin rundunar da ke Idanyi. Bayan tsananta bincike ya kai ga gano yaron da aka sace. Rundunar ta ce tana gudanar da bincike, bayan kammala binciken za ta gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tayar, nake cewa fatan za a yi sallar Juma'a lafiya.